Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Sauraro, kai dai kawai ka ci gaba da bibiyan mu ganin muna ɗora muku shirin Manyan Mata. Sai dai shiri ne mai dogon zango, mai dogon zango. Ganin an yanka ta tashi turƙa shi. Ganin cewa a yanzu Hajiya Laila Tahir ta yi nadamar barin Manyan Mata da ta yi, saboda komai ya rikice a yanzu. Sai dai Hajiya Laila Tahir ta yi tunanin ganin cewa abin da aka yi wa mahaifinta ne ya ɓata mata suna. Ganin cewa su da suke kauda ɓaraka kuma ai ɓaraka ta same su. Amma tana gaya masu kallo har da sauraron mu, sai dai kawai su yi haƙuri, abin da ya faru ya faru. Kuma tana mai roƙon su ta yafe wa kowa da tunanin da zargin da yake mata. Ganin cewa ita ma tana mai roƙon mutane su yafe mata. Sai dai mijin Laila Tahir shi ma ya yi alfarmar cewa a yanzu a yi haƙuri, abokanan gaba ne suka haddasa wannan. Kuma a rayuwa idan ba a yi maka hassada ba, ba za ka ci gaba ba. Ganin cewa Hajiya Laila ta ci gaba a koda yaushe, kawai sai dai gudanar da aiki take a cikin wannan shirin mai dogon zango. Sai dai shirin nan mai dogon zango sunan shi Manyan Mata. Ganin Hajiya Laila ta yi ƙoƙari da fatuka akan Manyan Mata. Kuma suna kauda ɓaraka a koda yaushe, kuma suna kauda tunanin mai tunani. Sai dai shirin nan Manyan Mata yana zuwa ne a kowane mako. Amma a yanzu mijin Laila Tahir ya ba da fitawarsa ganin cewa a ci gaba da bibiyar su, ganin cewa a yanzu sun dawo kan ba gudu
Sun dawo kan aikinsu ba gudu ba ja da baya. Kuma abokanan gaba sai dai su ta yi ganin cewa Hajiya Laila ba za ta taɓa faɗuwa ba.
Sai dai
Sai dai Laila ta yi farin ciki ga abin da mijin nata ya faɗa.
Amma a yanzu Hajiya Laila
Amma a yanzu Hajiya Laila Tahir ta gaya.
To fa, sai daga ɓangaren gidan su Karima, ganin mijinta an bata ɗimbin kuɗaɗe mai ɗimbin yawa a yacce aka bashi ya ja jari da noma. Sai dai kawai shi ya gyara miyarsa ganin cewa a yanzu fa ya ga kuɗaɗe mai yawa har ya ma ƙaro aure. Sai dai a yanzu mijin Karima ya shiga tsalla-tsalla ganin cewa a yanzu Karima ta maka shi a kotu, ganin cewa an bashi kuɗi don ya ja jari ya ɓata mata suna. A yanzu tana mai roƙon Hajiya Laila ta yi haƙuri. Sai dai ta roƙi Hajiya Laila ta gaggauta kai mijinta maƙarƙama ganin cewa an bashi kuɗi mai ɗimbin yawa ya ƙara aure da shi kuma ya bi ta kansa. Amma masu kallon mu da sauraron mu, ka ci gaba da bibiyan mu ganin muna ɗora muku shirin Manyan Mata. Amma mai sauraro, idan wannan ne kasance shigowar ka ta farko wannan tasha, ina mai roƙon ka danna mana alamar ƙararrawa da sai dai mai sauraro, ka ci gaba da bibiyan mu ganin muna ɗora muku, za mu ɗora muku bidiyon da Hajiya Laila da mijinta. Sai dai da mijin Karima ya ce ya shiga tsalla-tsalla. A yanzu mijin Karima ya shiga tsalla-tsalla ganin cewa a yanzu Hajiya Laila ta yi ziyarci gidan ganin cewa a.